Turƙashi, a ƙarshe dai Tijjani Gandu ya yi murabus daga muƙaminsa da gwamnatin jihar Kano ta naɗa shi, wato a lokacin da ake ɗasawa. Yanzu yanzun nan dai a wannan cikin yammacin wannan rana, za mu iya cewa ta 23 ga wata, wato Tijjani Gandu, mawaƙin jam'iyyar NNPP kuma tsagin wato Kwankwasiyya ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya aje muƙamin wato kula da jin daɗi da kuma al'adu na jihar Kano, wanda za a iya cewa yake jagoranta wani ɓangare so da ya shafi wato mawallafa so da suka shafi wato ɓangaren Kwankwasiyya, musamman ma mawaƙa da wasu wasannin al'adu. So duba da yadda za a iya cewa takun saƙa da kuma dangantaka take yin tsami tsakanin wato Tijjani Gandun da kuma ɓangaren wato Abba Kabiru Yusuf, wato ɓangaren APC, wato Kwankwasiyya kenan. So a wannan yammaci dai, wanda kuma mutane kallon cewa mawaƙin ya ɗauki matakin ne biyo bayan a wannan waƙa da ya saki ta Falle Ɗaya, wadda kuma ake expecting ɗin cewa ita ce kusan waƙa ta wato da ta fara kawo cewa tabbacin cewa Tijjani Gandun ba zai bi Abba Gida Gida ba kuma yana bayan Madugu, wanda kuma wannan waƙa ta ja masa wato martani daga ko'ina, musamman ma ɓangarorin APC a masu bibiyar wato ɓangaren Abba Kabiru Yusuf. Tijjani Gandun dai ya yanke shawarar yin murabus wato tun kafin ma a kawo takardar korarsa daga wannan muƙami, wanda wasu na kallon cewa mawaƙi Tijjani Gandun ya yi ƙoƙari kuma ya yi dattako, ya yi abin da ya kamata. So before a ce an zo an ci mutuncin sa, so ya fara ajiye wannan kujera da kansa. So kuma abin da ya faru kenan a yau dai, tuni ya yi resigning, ya yi murabus kuma ya ajiye wannan kujera. Ya rubuta takardarsa ta murabus kamar yadda kuke kallo. So wannan ita ce takarda wadda Tijjani Gandun wato ya ajiye ko kuma ya rubuta ya tura ma gwamna domin tabbacin cewa ya ajiye wannan muƙami da aka bashi, kuma ya ci gaba da nuna wato goyon bayansa ga ɓangaren Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma tun dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason za a iya cewa ya yi taron gaggawa, wanda wato zama ne wanda aka haɗa su Peter Obi. So ku faɗa mana ra'ayoyinku dangane da batun wannan murabus da Tijjani Gandu ya yi. Shin ya dace hakan ko kuma ya kamata ya jira ne har sai sanda gwamnatin jihar Kano wato ta karɓe wannan kujera tata? Mutane da dama dai daga gefe ɗaya sun jinjina ma Tijjani Gandun, inda kuma wasu ke ci gaba da sukansa a ɓangarorin wato APC ta jihar Kano. So ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan lamari.